A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincinsa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa da waɗanda suka biyo ba zuwa ranar hisabi. Al'ummar ƙasa ta Najeriya da al'ummar da suke jin mu a manhaja ta zamani a duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, abin da zan fara cewa a cikin wannan bayani da zan yi, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa masoya na lafiya ya kuma dibanci al'amuransu, ya riko da hannayensu. Babu shakka na ga ƙauna tun daga cikin gida Najeriya har ya zuwa ƙasashen waje. Babu shakka ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Kuma wa inda nake muku bayanin nan, ina cikin ƙoshin lafiya kuma alhamdulillah. Kuma ina tabbatarwa da magoya bayana, ku kwantar da hankalinku, waɗannan mutane da yadda Allah sai sun zo hannu, domin manya-manyan mutane sun yi magana da manya-manyan lauyoyi da manya-manyan masu shari'a waɗanda suka ce ba za a bar wannan abun ba. Kuma alhamdulillah, ina godewa mai girma mataimakin shugaban ƙasa, domin shi ma ya samu damuwa kuma ya ce ba za a bar wannan abu ba. Kuma kamar yadda gwamnatin jihar Kaduna take magana cewa babu ruwanta, ƙarya ne, zancen banza ne, zancen wofi.